Ubangiji godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan watan 14 cikin watan Afrilu, shekara 2020. Jinkan Allah kashi na biyu, jinkan Allah kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Zabura Sura 136 aya 13 zuwa 26. Karatu na daga Zabura Sura 136 aya 13 zuwa 26. Shi ne yake a Bahar Maliya kashi biyu, wato dan teku, gama jinkansa madawwamiya ce. Shi ya bi da jama'arsa ta cikin teku, gama jinkansa madawwamiya ce. Shi ne ya sa ruwa ya ci Fir'auna da rundunarsa, gama jinkansa madawwamiya ce. Ya bi da jama'arsa cikin hamada, gama jinkansa madawwamiya ce. Ya karkashe sarakuna masu iko, gama jinkansa madawwamiya ce. Ya karkashe shahararrun sarakuna, gama jinkansa madawwamiya ce. Ya kashe Sihon, sarkin Amoriyawa, gama jinkansa madawwamiya ce. Ya kashe Og, sarkin Bashan, gama jinkansa madawwamiya ce. Ya ba da kasarsu ga jama'arsa, gama jinkansa madawwamiya ce. Ya ba da ita ga bawansa Isra'ila, gama jinkansa madawwamiya ce. Bai manta da mu ba sa'ad da aka yi nasara da mu ba, gama jinkansa madawwamiya ce. Ya yantar da mu daga abokan gabanmu, gama jinkansa madawwamiya ce. Yana ba da abinci ga dukkan mutane da dabbobi, gama jinkansa madawwamiya ce. Ku yi wa Allah na sama godiya, gama jinkansa madawwamiya ce. Bari Ubangiji Allah ya karatunsa. Aya tunawa na daga Karin Magana Sura 3 aya 3. Karin Magana ko Misalai Sura 3 aya 3. Kada jinkai da gaskiya su rabu da ku, ku daura su a wuyanku, ku rubuta su a kan teburin zuciyarku. Karin Magana ko Misalai Sura 3 aya 3. Karin Magana ko Misalai Sura 3 aya 3. Kada jinkai da gaskiya su rabu da ku, ku daura su a wuyanku, ku rubuta su a kan teburin zuciyarku. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Jinkan Allah kashi na biyu, jinkan Allah ko rahamar Allah ko kuma tausayin Allah kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, Afisawa Sura 2 aya 4, Afisawa Sura 2 aya 4 tana cewa, amma Allah mai arziki ne cikin jinkai, saboda kaunarsa mai girma wanda ya kaunace mu da ita. Kaunataccen Ubangiji, wannan Afisawa Sura 2 aya 4, Afisawa Sura 2 aya 4 nan yana cewa ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah yakan auna dukiyarsa ne cikin jinkai ko rahama. Wato kaunataccen Ubangiji, idan ana so a kwatanta wato arzikin Ubangiji, ana iya amfani da jinkai ko rahamarsa a kwatanta irin wadatarsa da kuma arzikinsa. Kaunataccen Ubangiji, littafin Lababbaru ko Tarihi Sura 16 aya 34, littafin Lababbaru ko Tarihi ta Fari Sura 16 aya 34 ta ce, ku gode wa Ubangiji, gama shi nagari ne, gama jinkansa madawwamiya ce. Kaunataccen Ubangiji, yanzu ko da yake rahamar Allah tana da yawa kuma ta dawama har abada, har yanzu yana da ikon yanke shawara wanda zai mora ko kuma wanda zai ba wa zarafin ya mori wannan jinkai. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine, jinkan Ubangiji, rahamarsa, tausayinsa na yalwace. Amma Ubangiji kuma yana da ikon ya zaɓi wane ne zai mori wannan jinkai, waye ba zai mora ba. Bari Ubangiji Allah ya kidaya mu cikin masu moranta a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Roma Sura 9 aya 15, Roma Sura 9 aya 15 yana cewa, gama ya ce wa Musa, zan nuna jinkai ga wanda zan nuna wa jinkan, kuma zan nuna tausayi ga wanda na zaɓa zan tausayawa. Wato abin nufi shine Ubangiji Allah yana da iko ya nuna jinkai ga wanda ya ga dama, ya nuna tausayi ga wanda ya zaɓa. Wannan ya kasance haka saboda Allah shine mai iko duka, ba mai tambayarsa ƙala. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Zabura Sura 115 aya 3, Zabura Sura 115 aya 3 ta ce, yana cikin sama, yana kuma yin yadda ya ga dama. Wato Ubangiji na zaune cikin sararin sama kuma yakan yi kamar yadda ta gamshe shi. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga wayannan darasosin da muka gani, tambayar yanzu ita ce, ta yaya zan iya tabbatar da cewa Allah ya yi mini jinkai? Yaya zan yi in mori jinkan Allah? Ta yaya zan iya tabbatar da cewa lokacin da shi Allah yake zaɓar wanda zai nuna musu jinkai, cewa ni ma zan faɗa cikin waɗannan zaɓaɓɓu? Kaunataccen Ubangiji, tambaya ga kaunatattu masu sauraro. Kaunatacce, yaya ne za a yi a mori wannan jinkai na Ubangiji? Akwai hanyoyi guda biyu da za a iya sa shi ya nuna muku wannan jinkai. Wato akwai hanyoyi guda biyu da idan aka bi zai iya sa Ubangiji Allah ya nuna mana jinkai ko tausayi ko rahamarsa. Na farkon wannan hanyoyin shine mu zama masu jinkai. Mu zama masu jinkai. Idan muka dubi Matta ko Mati Sura 5 aya 7, Matta ko Mati Sura 5 aya 7 ya ce, masu albarka ne masu jinkai, gama za a yi musu jinkai. Abin nufi shine duk wanda ya shuka jinkai zai girbi jinkai. Idan aka yi wa waɗansu jinkai, to za a samu irin wannan jinkan daga wurin Allah. Kaunataccen Ubangiji, nuna jinkai ya wuce ba da kuɗi ko kuma biyar buƙata na bayarsuwa ga makwabta kawai. A'a, ba za a ce ana nuna jinkai ba ko rahama idan an ga cewa ga wani ko wata suna tafiya za su faɗa cikin wutan jahannama, amma sai aka yi shiru aka ƙyale su suka ci gaba da tafiya. Wannan ya nuna rashin jinkai ko rashin rahama. Bari Ubangiji ya ɗauke mana irin wannan tsautsayi, ko mu zamanto mu ne muke tafiya ga wuta, ko kuma mu zamanto mun ga masu tafiya ba mu shawarce su ko mun kwaɓe su ba. Amin. Kaunataccen Ubangiji, idan ana da jinkai ko rahama Ga abokan aikinmu ko kuma abokan makaranta da muke tare da su, ko kuma ga aminanmu da suke kewaye da mu, da su danginmu da suke kewaye da mu da makwabta. To lallai idan muna da jinkai ko rahama gare su, lallai ne za mu yi musu wa'azin bishara domin su samu mai haifuwa, wato su tsira daga bautar jahannama ta wurin karɓan Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, za a yi duk abin da ke cikin iko da ake da shi domin tabbatar da cewa irin waɗannan ba su kare a cikin wutar jahannama ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin wannan domin mu ga cewa mun kuɓutar da masu tafiya cikin wuta a cikin sunan Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, na biyu, hanyar da za a samu jinkai ko rahama daga wurin Ubangiji, na biyu, don samun jinkai ko rahamar Allah, dole ne mu zama masu tsoronsa. Wato mun ga cewa na farko shine mu zama masu jinkai, domin abin da muka shuka za mu girba. Idan muka shuka jinkai ko rahama, mu ma za mu girbi wannan jinkai ko rahama. Na biyu shine a zama masu tsoron Allah. Zabura sura 103 aya 13. Zabura sura 103 aya 13 tace, kamar yadda uba yake tausayin ƴaƴansa, haka kuma Ubangiji yake jin tausayin masu tsoronsa. Wato wannan zabura da muka karanta zai iya kasance mu ce kamar yadda uba yake nuna wa ƴaƴansa jinkai, haka kuma Ubangiji yakan nuna jinkai ga masu tsoronsa. Idan ba mu da tsoron Allah ba, to kada ma mu yi tsammanin cewa za mu samu jinkansa ko rahamarsa. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine tsoron Ubangiji yana kawo jinkai da rahamarsa, domin an nuna mana cewa Ubangiji yana ba da jinkai ko rahama ba ga ƴaƴansa kawai ba, amma har da ma masu tsoronsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta mu kasance masu tsoronsa a cikin sunan Yesu, amin. Idan Allah ya gano cewa ba a son ɓata masa rai, wato bisa ga tsoronsa da ake yi ba a so a ɓata masa rai, ba a so a yi masa abin da bai zai gamshe shi ba, to zai nuna wa irin wannan jinkan kuma ya taimaki irin wannan ya kawar da masifa. Wato duk wanda ya nuna wa Allah cewa bai ya so ya ɓata masa rai, to wannan ne zai mori irin jinkai da Ubangiji Allah yake da shi. Haka kuma ya kawar da duk wani masifa da ke nema ya bi irin wannan kaunatattu da suke nuna wa Ubangiji tsoronsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, bari Ubangiji ya taimake mu mu kasance cikin masu tsoronsa da kuma masu shuka jinkai a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta musamman ne aka mai da hankalinmu a kai. Aka ce mana ku nuna jinkai wa waɗansu, ku ji tsoron Allah, kuma haka nan shi ma zai yi muku jinkai. Darasi ta musamman, mu nuna jinkai wa sauran mutane, kuma mu ji tsoron Allah, kuma haka nan ne mu ma za mu mori jinkai. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Sarakuna ta Fari sura 12 da kuma 13. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Sarakuna ta Fari sura 12 zuwa 13. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Godiya ga Allah Uba, wassalam. Ba shakka Ubangiji na gari ne mai jin kai, kuma jin kansa ta dawwama.